Innahu sayanjizu laka ma, da sannan Allah zai zartar ma abin da ya ma alƙawari. Fa nazalat, shine daga nan wannan aya ta sauka. Shine ya kake cewa iz tastagisu.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Da iz tastagisuna, kaga annabi ne kadai, to an kawo jam'i ne dan girmama shi. Yayin da ya faɗa ya ce anni mumiddukum, maza Allah ya masa wahayi, mu'inukum, Allah ya ce yanzu nan za mu taimaka maka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bi alfin min al mala'ikati, za a zo da mala'iku 1000 murdafina, ba mutatabi'ina ba, murdafina, wani yana goye da wani, radifa kenan, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. In an ji mutatabi'ina, wannan yana bayan wannan, wannan yana bayan wannan, murdafina, wannan yana goye da wannan, wannan yana goye da wannan, ba tsayawa kurin sai sun sauka. Shine murdafina, ai mutatabi'ina bi radabi ba'ruhum ba'ran wa da hum bi awwalan summa sarar salasata alabin. Daga baya mala'ikun ya zama 3000, summa kamsata ya zama 5000, kamar yadda ya zo a suratul Ali Imran. Wara da hadisi ya zo anna Jibril nazala bi kamsa miyat.
Ko namiji.
Ya Rasulullah, ya ce ɗaya kanka, mala'ika Jibrilu, kamar yadda ya zo a cikin Albidaya wa Nihaya. Manzo Allah yana ɗaga kansa sai ya ga mutum tsakanin sama da ƙasa yana sakaki, yana zamiya. Ya zo gaban Allah ya dira, ya ce Allah ya ce a gaishe ka. Farkon abin da Jibril ya faɗa, ya ce Allah ya gaishe ka ya manzan Allah.
A sha da ruwan
Ya ce kuma duba sama, ɗaga kanka. Da ya daga sai ga mala'ika 500 sun ja ɗamara daga can.
Jini ga ya mace ko budurwa.
Da mala'ikun suka zo ba sauka a ƙasa ba, suna tsakanin sama da ƙasa.
Shara kafa 11 kullum.
Ba wani abu da ya tsaye da su, ga mutum akan doki ya ja ya tsaya, ga takobi.
Insha Allah za a samu.
Ana nema musu filin da za su sauka.
Game da
Jibril ya ce to ina zan saukar da su, mutane ne.
Jama'a a cikin kasuwanci.
Manzon Allah ya nuna masa haka, yana nuna masa haka sai ya zo ya girka a daman Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Yana musu nuni kurin sai suka dira gaba ɗaya jib lokaci ɗaya.
Bakwai Samu biyan buƙata cikin
Wa qatala biya fi an yaminil askar, yadda na gaya muku, a daman sojoji.
A zuciyar mai gida.
Wa fihi Abubakar, aka ce to duk da haka kwamandan ku Abubakar ne.
Alam nasharaha kafa 5.
Mala'ika 500 ɗin nan a cikinsu Abubakar ne kwamandan mala'ikun.
A yi haka har tsawon
Wai mutanen nan mutane ne don Allah?
Za ga ikon Allah.
Haba jama'a, wayannan mutanen yau zaka tsaya kana magana a kansu? Mala'iku sun zo, shugabansu Jibrilu, amma kwamandan da zai ce ayi ayi Abubakar ne.
Za a samu biyan buƙata da yadda.
Wani zala Mika'ilu, mala'ika Mika'ilu hi ma ya dira bi kamsa miyata 500. Jibril ya ce ya Rasulullah, daga kanka. Da ya daga kansa a tsakanin sararin sama da ƙasa ga mala'ika Mika'ilu. Shi mala'ika Mika'ilu duk taskan arziki yana hannunsa. Wannan ruwan saman da za a zubar ya san ƙwaya nawa ne, nawa za a zubar, mala'ikunsa ne suke, sunan mala'ikunsa Kurabiyawa. Jibrilu, mataimakan Jibrilu ruhanai, na Mika'ilu Kurabiyawa. Kurabiyawa ne, su ne magoya bayansa. Duk abin da za a yi yanzu, ciyawa ɗaya zai fito a ƙasa sai ya aika mala'ika gurin. Kuma ruwa ƙwaya ɗaya zai sauka, wannan ruwan sai ya tura mala'ikansa ya je sannan a sauƙe ruwan. Arziki kowane iri ne na duniya an kaga mutum ya mallaka, Mika'ili ne sanadi. Shi Allah ya ɗora a taskan arziki. Halakar da kowane munafuki a duniya Jibrilu ne. Kuma duk annabin da za a sauke masa wahayi kuma Jibrilu ne. Idan ka an sauke wa mutum ƙur'ani ya haddace, ilhaman daga Jibrilu ne. Allah ya bahi wannan. To yanzu ga Mika'il ya sauka. Wa qatalahi kuma yazo, annabi ya bahi dama, ina zai sauke sojoji? Aka ce nan hagu. Wa qatala biya ala yasalil askar wa fihi Ali. Aka ce ina Ali? Kai ne komandan mabiya bayan mala'ika Mika'ilu. Mika'il yana da mutane, amma sayyidina Ali ne komanda. Allah bai yarda ba. Ali bin Abi Talib, mala'ikun da Mika'il ya sauka da su 500, to Ali yake sarrafa su, kwaman ɗin Ali ne yake ba mala'ikun. Sahabban manzan Allah ai a nuna ma Allah shirya kayan sa yi. Walam yazbut, hadisi bai tabbata ba annal mala'ikatu qatala fi waqati illa fi Badr. Duk Qur'ani ba taba samun labarin da mala'iku suka yaki a wani guri ba sai a Badar. Mala'ika ya yaƙi ba a yi ba sai a Badar. Sauran gurare mala'ikun suna zuwa dai a matsayin ridi'a. A ga in mala'ika zai zo da sifan mutum za a gan shi.
Zai ƙara musulmin yawa ne kurin, yawa za su ƙara mana, amma ba sa yaƙi. Ranar yaƙin Badar kada mala'iku suka yi yaƙi. Kuma ga mai sharhin zai gaya muku ai. Wa ma fi gairiya, amma sauran yaƙe-yaƙe fa kana tanzilul mala'ikatu li taksari adadul muslimina wala tuqatilu. Sauran yaƙe-yaƙe mala'iku dai suna sauka domin a ƙara yawan musulmi, amma ba dan yaƙi ba. To yau mala'iku za su yaƙi alfarman sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya Allah yake cewa na
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
To Allah madaukakin sarki yake cewa ma ja'alahu Allah, ba komai yasa Allah ya kawo al-imdadi, wannan imdadan ba a illa bushira, wai ba dan yaƙin ba, dan bushira ne. Abin da ake nufi da bushira, karatu alaji sai da kwatance, in ba kwatance ba za a gane ba. Ai Jibrilu ba ka ga adawa, Jibrilu ɗaya ne daka musu tsawa, mutanen Sunduma ba su 12 ba ne, Jibrilu kaɗai ne ya kiba garin, an ce kai hi kenan. To abin ba haka ba ne. Abin da ake nufi da wannan, mutum ne za a masa girmamawa, aka ce ga wani bako zai zo wani gari, aka ce a haɗa yi da ma'aikata, ɗan sanda ɗaya ma ya isa, haka ne? Sai aka ce to wane za ka je ganin gida? Ya ce to shikenan, za a aiko ka da sojoji 1000 su raka ka. Kaga ai soja 1000 ɗan bayi da za a tarar a hanya ma soja biyu ma ba sun isa ba. To soja 1000 ɗin dan a yi matsayi a gurin sarki ne, a nuna wannan mutumin fa yana da babban matsayi, wai ba dan sun isa ba. Ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra, ai malaika ɗaya ma ya isa. Allah ya ce mun yi haka ne dan a ga waye ne Muhammadin Rasulullahi Ai girmama ka ne ai ko wani abu ya zo ko dan wannan taron za mu yi muna yin karatu, aka ce muna neman yan agaji mutum huɗu, ba sun isa ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai shugaban kasa ya ce a malam, ai karatun da za ka yi na Lamarana sai an aiko da soja 1000. Nawa ne Lamarana? Kwana nawa ne? Kwana 30 ne. Aka ce to yi na soja 30,000 za a aika. Alaifan sale karatun ya yoyu duk wani guduwa ma zai yi da kanka ma za ka ce ya yi yawa, ɗaya ma ya isa. Aka ce yau soja 1000 sun zo sun ba da gadi sun tafi, gobe 1000 sun zo, a sai dai dama tsakanina da shugaban ƙasa akwai wani yarjejeniya na ƙarin girma. To haka Allah ya ce ai ba wai dan yaƙin ya isa ba ne, mun aiko wannan ne illa bushra, sai dai mu yi wa annabi Muhammad albir ya ga dai taimakon Allah yana tare da shi. To Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Allah ya ce ba dan komai muka yi haka ba, mun yi wannan ne da man albir, kuma sauran mumune fa walita da ma'inna
ولتطمئن به قلوبكم.
Su kuma sauran mumune idan sun ga mala'ikun za su samu nutsuwa. Ai ko ba mala'ikun Allah zai yi kayansa, amma mala'ikun dan nutsuwa ne. Ai mu ma na mana haka ko yanzu idan damuna yayi in ba hadare ana ruwa hankalinka ba zai kwanta ba, amma in ka ji dum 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 kafin ruwan ma sai ka ji daɗi a ranka, haka ne ko? Yawwa, kafin ruwan ma hankali ya kwanta daga ganin hadari. To in Allah ya da ka san za a yi ruwa, daga ganin hadari fa jikinka ƙarfi zai yi, ya ba ce ba hadarin haka saki ruwan, kuma in Allah ya ga dama ba ruwan ma za ka ci. To amma aka yi damunan hankali yana kwanciya yi. Mutum da yawa ai ba noman yake ce da yi ba, amma damunar yana samun nutsuwa, kuma ya ga dama ma sai a ƙi yin ruwan kuma a rayu. To Allah ya ce mun yi wannan ne domin sauran mutane ganin mala'ikun, to in Allah ya da zai sa samu nutsuwa su san akwai ɗauki. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litadma inna bihi qulubukum, da wannan ne zuciyarku za ta samu nutsuwa. Wa man nasaru
وما النصر إلا من عند الله.
Amma yi taimako ba a wannan yake ba, ba yawan mala'iku taimako yake ba. Wa man nasaru illa min indillah, yi taimako tana gurin Allah. Inna Allah
إن الله عزيز حكيم.
Inna Allah, ai ubangiji azizun mabuwayin sarki ne, hakimun Allah gwani ne, baya ajiye abu sai a inda ya kamata ya ajiye shi.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Na'am. Allah ya ce iz yughshikum an-na'as, yayin da gengedi ya lulluɓe ku, amanatan kun samu amintuwa, amanan mimma hasala lakum, saboda wato saduwa da abin da yake tare da ku min al-khawfi na tsoro, minu ta'ala da gurin Allah, Wa yunzilu alaikum minas samai, Allah ya sauke muku ruwa daga sama, li dahirakum bi, da wannan ruwa Allah ya tsarkake ku, min al ahadasi, gabarin hadasi, wal janayati, da laifuffuka, shine janaya laifi. Wa yuzhiba ankum rijza, kuma Allah zai tafiyar muku da dauda na shedan, waswasatu waswasi ne daudan shedan, ilaikum, zuwa gare ku, bi annakum law kuntum ala alhaqi, da ake cewa da kuna kan gaskiya ma kuntum ta zama ai da ba ku ji kihirwa ba. Mudisina na abin da ya faru da ku, wal mushrikuna, da mushrikai, alal ma yazuga suna dab da ruwa, ku kuna nesa da ruwa. Nan da nan ku Allah ya sauke muku ruwan domin ku samu nutsuwa. Wa yuzhiba
ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Wa yuzhiba ankum rijza shaytani, domin Allah ya tafiyar muku da wannan dauda ta shaytan, wal yurbida ala, domin Allah ya kabre muku zuciyarku, bil yaqini, da yaqini, wa sabar, da haƙuri, wa yuzabita bil aqdam, Allah ya tabbatar da daga dagan an ta sauka, Allah ya tabbatar fil ramli, a cikin rere, ku tsaya kan gaskiya, ku daina tsoron gudu. Lokacin da aka yada zango, su kafaran suna kan ruwa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce annu'as fil qitali, ai gingidi a gun yaki, amanatan, amintuwa ne, fi salati, ga sallah, min shaitan. Kila wani kaulin innahu su dinan lamma kafu, yayin da suka je tsoro, ala anfusihim, ga kawunan su, li kasarati adadihim, ga yawan adadin su, al'adu na makiya, wa wudadihim, da kayan makamun su, wa qillatul, ga kuma musulman suna cikin karanci, adishan shadidan, ga irwa mai tsanani. Alqallahu alaihim an-nawma, Allah ya jefa musu barci, hata hasalahu rahmun rahatu, har dai nan da nan wato sauƙi ya samu a gare su, hutawa. Wa zala anhum aladihi, kuma da irwan barcin ya ɗauke, Allah ya ɗauke musu irwan. Wata makanu min qitala, domin su samu daman su yaki makiyin su. Fa kana zalika nau, wannan barci da Allah ya daura musu ni'matun fi yaqim, ni'ima ne a haƙƙin su, li'annahu kana kafifa, barci ne dan kadan, ga su ba su da yawa. Biya izu law qasatum al'adu, da makiya sun nufe su, latantabihu lahu, da sun fadaka. Wa qadaru ala da fatin, kuma aka kaddara su ga lokaci guda ɗaya. To amma suna cikin wannan tsoron kurin Allah ya jefa musu barci, nan da nan da barcin ya ɗauke su suka farka, kuma sai suka ji ba sa jin kiruwan. To wannan rahama ce daga Allah, Allah ya ce muka yi muku domin ku sake samun ƙarfi. Na'am.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Idh yuhi rabbuka, yayin da ubangiji kai wahayi, ila mala'ikati, zuwa ga mala'iku, allazina amada bihimul muslimuna, mala'ikun da wanda da su ne Allah ya ƙarfafa musulmai da su. Sai Allah ya koma ya gaya musu, ya ce anni bi anni ma'akum, ya ce taimakona da kulawana da kiyayewana yana tare da ku. Ma'iyar Allah wai ba Allah ne a tare a gurin ba, kulawansa da kiyayewansa da taimakona ma'akum yana tare da ku. Fasabitu allazina amanu, Allah ya tabbatar da wanda suka yi imani, bil ala, da taimaka musu, wata bahir, da yi musu albir sawulki.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Sa da sannu Allah ya ce ulki, za mu jefa, fi qulubil ladina kafaru, daga zukatan wanda suka kafirce ma Allah. Allah ya ce za mu jefa musu ruba, tsoro, alkauf. Idan mun jefa musu tsoro kuma Allah ya yi magana da mala'iku, ya ce fadribu, kudoki, fawqal la'anaqi, sama da wuya, shine arrasu, kai a tsarge mutum. Wadribu, kuma su doki, minum, daga jikinsu, kulla bananin, dukkanin gefen yan yatsu, adrabul yadaini, gefen yan yatsu, war rajulaini, da gefen kafafu. Fa kana rajulu, shi mutum, yaqsidu rarbu raqabata ka, in kai ne zaka sare wuyayen kafiri, fasa kada qabla an yasila ilayhi sayfahu, kafin takobin kai mala'ika ya riga ka, sai dai ga kan kafirin ya faɗi fat. Haka aka dinga yi ranar yaƙin Badar. Allah ya saka da alkai. Kafin takobin ka ya je wara mahum sallallahu alaihi wasallam bi qabarat. Ana cikin haka kuma manzon Allah ya jefe su da damka min alhasana, tsakuwa. Falam ya buƙa mushrikun, babu wani mushriki da ya wanzu, ila da kala bi ainihi, wannan ƙasa sai da ya ga idansa na shehun fa hazzamu, Allah ya rinza su. Zalika.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
To zalika al'azab, wannan azaba da Allah ya ce muka yi wayannan kafirawa, alwaqi bi na abin da ya auku a gare su, min ilqa'ir ru'bi, na jefa musu tsoro, wal qatl, da kisa, wal asr, da riba cewa, bi annahum shaqullah, domin sun saba wa Allah. Shaqu nan sabawa, eh, ba kiyayya ba ne, saba, kamar wanda wani aya yake cewa wato yukalihu da sabawa duk ɗaya ne. Ai kalihu sun saba wa Allah.
Wa rasulu, kuma sun saba umarnin sayyidina Rasulullahi. Wa man yushaqiqi Allah
ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Wa man yushaqiqi Allah, duk wanda ya saba wa umarnin Allah, wa rasulahu, da umarnin wannan manzo nawa inji Allah, fa inna la, to ya sani cewa ubangiji shadidul iqabi lahu, sarki ne mai tsananin uquba ga wannan da ya saba umarnin Allah.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Zalikum al'azaba, Allah ya ce kun ga wancanan wannan azaba wanda muka yi alƙawari za mu yi wa kafirawa, fazuku, Allah ya ce ku dandana, fazuku, dandane, ayyuhal kufaru, ya ku kafirai, fi duniya, nan duniya za a sare wuya yi ne su dandana. Wa anna lil kafirin, amma abinda kafiri zai tarar fil akhirati, a lahira, to azaba ne. Allah yayi alƙawari zai masa azaba da wuta fiye da wannan abin da aka yi masa na duniya.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi da kuka yi imani, Allah ya ce idza laqitumul ladzina kafaru, duk yayin da kuka game da waɗanda suka kafirce ma Allah, Allah ya ce zahaban, ku matsa musu, mujtami'ina, ku taru akan su, ka annahum liqasrati yazahuna, ku yi cinkoniya, ku yi cinkoso, kar ku ba kafiri wato hanya, atta ku da kafiri. Irin wannan ya faru ga sahabban sayyidina Rasulullahi Ranan da aka yi yaƙin Yarmuki, wani kafiri ya tare wani sahabi na manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Yi kuma ai yaƙi yana da adalci. Idan mutum ya tare ka yaƙi, to ba wanda zai taya muku. Eh, za ku gwabza kai da yi, in Allah ya sa ya kai ka, kayan jikinka nasa ne. Idan ka kai yi kuma sai ka yi kwaba kwaba, za a baka kayan jikinka, kayan jikinsa ya zama naka. To wani yaƙi a zamanin su Khalid bin Walid ɗin, wani kafir ya tare wani musulmi, ya ce a saurara su gama yaƙi su biya. Ka ce to ku yi bismillah, saboda za a je yaƙi ana zuwa da manyan gwanaye na yaƙi. In ka kai gwani ɗaya, shi taron yana da sirri, ai kaman kokowa ne. Yanzu idan nan garin da gwani, nan garin da gwani, gwanin garin can kaga in ya kada nan, ka sa wanda za a yi duk 'yan nan kuma sai sun kada wancan. Ai yaƙi mabuɗi ne, kun fahimce ni? Idan nan garin da gwani, nan da gwani kuka haɗa kokowa, to in ɗaya gwanin ya kaɗa wancan fa, duk 'yan garin can sai kun kayar wallahi. Wannan ma ya tara ya kayar, gwanin nan ya buɗe, nan gaba ba zai bada wahala ba. To idan yaƙi aka gwabza gwani biyu, idan ɗaya gwanin ya kai ɗaya, to mutanen nan kuna da ƙarfi, sai kun ci nasara a kansu. To irin wannan yaƙin aka yi tsakanin musulmin da kafirin, suna yaƙi, suna yaƙi, suna yaƙi. Ƙarshe dai Allah cikin ikonsa, kafirin nan Allah ya bayi sa'a. Kafirin ya ɗaga musulmin ya danne ya kayar. Tan suna yi akan doki suka sauka ƙasa, ya kada ya hau ruwan cikin musulmin ya zauna, ya danne wuyan musulmin haka, ya yi niyya zai zaro wuka, ya zaro wukan, sai hannun kafirin ya fice bakin musulmin. Da ya gaza hannun sai ko ya jefar da wukan. Da ya duba yatsan nan guda huɗu da ya ciza, wallahi da ya suma sai hannun wukan ya faɗi. Sai musulmin yana kwance, ɗan wukan ya ɓurma na cikin nasa, sai ya kai kafirin ya tayi ya miƙe. Wannan ya kusa. To ko irin wannan ƙoƙarin ka danga yi, albidaya wani haya za ka gani. A labarin kana karanta za ga ya kare, ya danne wuyan, wuka zai zaro malam, sai yatsunsa suka fice bakinsa. Da ya gada cizon da ya masa saboda dabin haƙori kuma ya suma. Ga wukar sai ya faɗi tak a hannunsa. Sai musulmin ya ɗau wukan ya burma cikin kafirin, ya jefar da ya tahi ya miƙe. To Allah ya ce kuma ku zo masu haka, falatu walluhum dabara. Eh, kar ka zama baka nuna ƙoƙari zaban. Allah ya ce ku dinga nuna ƙoƙarinku, falatu wallu, ku daina juyawa da baya da baya, ku ba kafiri baya ya bi ku da gudu. Wannan abun kunya ne ga addinin musulunci. To ya Allah ya ce na'am.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله.
Wa man yuwallihim, duk wanda ya juya wa kafiri baya, yau mai zan a wannan rana, yau maliqa'ihim, ranan guwanku, duburahu, mutum ya juya wa kafiri ba, Allah ya ce illa mutaharrifan, sai dai mutum ya juya ne mun aɗifan ya juya likitalin ga yaƙi, bi an yurihimul farra, A gani cewa ya gudu makida a matsayin makirci. Wa huwa yuridul karra, wannan yana nufin zai juya. Aw mutahayyizan, ko kuma wanda zai tattaro mun ramman ila biyatin, ya taro wasu jama'a, jama'atan alal muslimina yastajidu biya, su taimaka. To maganan biyu ne. Wancan mutaharrifan liqitali, abin da ake nufi da wannan, ana cikin yaƙi dama ko ga shirya, shine mutaharrifan liqitali. Kuna yaƙi dama ku 1000 ne, towa ne, komanda ya yi hirya, in muna yaƙi mu 500 ɗin nan, muna yaƙi kuna baya kuna baya, mu 500 ɗin nan za mu fita da gudu mu bar ku 500. To wannan sunansa mutaharrifan liqitali. Daga nan ana yaƙi ana yaƙi, sai ka ce kayya kayya, aka fara kayya mutane ana yi, can an jima mutane 500 fa suka fita da gudu. To da suna gudun nan suna kudu suna kudu, sai da zama ba a ganin su. Nan ana yaƙi, kaga kafiri, ragowar kafirin ma zai ba da ƙarfi. To da aka zama ba a ganin su, shine mutaharrifan. To sai suke kudu. Daga nan ana kudu, aka dinga kewayawa ta ɓangaren jejin nan na Dogon Tsamiya, a hankali a hankali suna kewayawa can ba ganin su. A hankali sai da suka ga a nan ake yaƙin, kurin suka danno gaba kura. To wannan sunansa mutaharrifa. Eh, wannan sunansa mutaharrifa. An gudu amma ba da niyan guduwa ba, an yi wani dabara dan a shawo kan makiya a tsira su. Kuna fata kun fahimta. To yi kuma mutahayyizan kuma au mutahayyizan ila fi'atin, ana cikin yaƙin, wane kai da wane ku gudu. Maza ana yaƙin nan da goga kafiran suna da yawa, sai mutum uku suka gudu. Gudu wannan suna yi suka je gari, ran kai dai wane, eh komanda ka ba mu sojoji ba, ba mu da yawa, maza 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 ku zo mu taya. Nan aka nemo mutum 50, nan mutum 50, aka sake komawa. To shine mun ramma. Eh, a ƙaro mutane dan a zo a ƙara ƙarfi. To inda wannan ne ba gudu bane, wanda kuma suka ware suka gudu dan su shawo kan makiya, to su ma ba gudu bane. To Allah ya ce in ba ɗayan biyun nan kai ba, to duk wanda ya gudu da niyan ya je ba zai dawo ba, faƙa da ba'a. To wannan hakika ya juya bi garabin da fushi mina lahi a gurin Allah. Allah zai masa hukuba. Wa ma wayhum
ومأويه جهنم وبئس المصير.
To in dai ba da wannan abu guda biyu da muka faɗa ba, wa ma wahu, Allah ya ce makoman su wutar jahannama ne. Wa bi satar almasira ce ita ce makoma, almarjihiya ce ita ce makoma. Wa hadha makasus, wannan an keɓe ta ne bi ma idza lam yazid kufaru, amma da yaradan sai in kafiran ba su ƙaru a laribi sun linka ku ba. Amma idan an linka ku, to in ka gudu babu laifi. E, in dai kafiri bai linka ku ba, aka tarwatsa aka gudu, to gaskiya Allah zai wa mutum azaban jahannam. Amma idan an linka su, to babu laifi. Wannan kuma an gudu shari'a ya yarda da haka, amma shi ma ba a so a gudu ba. Na'am.
فلم تقتلوهم ولكن الله قاتلهم.
Falam taqtulu, Allah ya ce ba ku ne kuka yaƙi kafiran ba fa bi Badar, ranar yaƙin Badar, Allah ya ce ba ku bane, bi kuwati ba ƙarfin ku bane, walakin la qatalahum, Allah ne kurin ya yaƙe su. Eh, wannan yaƙi bi nasarihi iyaku, taimako ce ta dai Allah ya ba ku shi, in ba da haka ba ai ba zai yi ba. Na wa ma ramaita.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا.
Allah ya ce wa ma ramaita ya Muhammadu ayyuna qaumi, ya Muhammadu da ka ɗau kasan nan ka je ba idanun kafirai, to ya Rasulullah ai ba kai ne ka jefe su ba, jifa taka dai a matsayin sababi yake. Haƙiƙanin wanda ya cika musu idanu da ƙasa Allah ya ce ni ne. Kai dai sababi ne, amma haƙiƙanin mai jifa in ji Allah ni ne. Wa ma ramaitu ai ya Muhammadu ayunu, ba kai ka jefe su iz ramaita yayin da kai jifa bila hasa da tsakon kwani, li'anna kafa min al-hasa, ai tafi daga wato tsakon kwani, la yamla uyunil jaysh, ba yadda za a yi cika idanun sojoji alkasiru masu biryam yatul bashar da jifa na mutum, walakin ba da banza ba, Allahu Allah rama, Allah ne jefe su bi isa li zalika ilayhim, da sadar da wannan tsakon kwani zuwa ga idanunsu. Fa'ala zalika, Allah ya aikata wannan ne liya qahara al kafirina, domin a rinjaye kafirai, wali yuliyal mu'minuna minhu, Allah kuma ya jarrabu mu'minai minhu bala'an, da ba su kyauta. Bala'an anan kyauta ne, ai bala'an kyauta ne, a ɗan hasana kyauta kyakkyawa, huwal ganimatu, ita ce ganima. Inna Allah
إن الله سميع عليم.
Inna Allah ubangiji sami'un sarki ne ga jin matabbaci ga jin kaulin bawa, Li aqwalikum, matabbaci ne gajin kaulolinku. Alimin, Allah masani ne, bi ahwalikum, ga sanin halayen bayi.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.